Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu ku sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan mai suna Kwartan Manya, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idanunta gaba ɗaya ya rufe, tana fita kawai ta je wajen Dare. Sam bata lura da Habab da yake ta kwalɓe ruwansa ba. Ita dai kawai ta ji ta ya riƙe ta ram. Wani irin buga ƙirjinta yayi wanda ya sa ta sakin ƙara na tsoro, na tsorata da ganinsa da ta yi, dan ta ɗauka tuni ma yayi gaba. Salati Zainab ta ja tana wani irin jin shi tamkar wanda ta ji mutuwar uwarta ko ubanta, wanda shi kam Habab sam bai tsaya sauraron ta ba, sauraron bi ta kanta ba. Gaba ɗaya rungume ta yayi tamkar wani mayunwacin zaki, jinsa jikinsa har tsuma yake yi yana rawa. Riƙon da yayi mata ya sa ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa. Hannunsa ta ji duka biyu ya sa yana laluɓar nonuwanta, wanda ya sa ta tsala ihu tana buɗe baki za ta yi masa magana cike da tsiwa. Dama ita gata da ta koma masa, ga tsoro ne ga kuma tsiwa. Bakinsa kawai ya haɗe da nata yana wani irin sauke mata numfashi, yana mai ƙara manna ta da jikin shi. Mutsu-mutsu Zainab take tana son ƙwatan kanta daga gare shi, amma ina, sam ta kasa. Gaɓɓan jikinta ne suka sare, don duk wani ƙarfi da take ji da shi duka babu, ta kasa ta duka babu. Ta sa ƙarfinta har ta gaji, sai da ya ɗau tsawon minti 3 yana tsotsa mata leɓɓanta, wanda Zainabu ta ji take yi tamkar yayi awa guda yana damunta abu ɗaya. Wata ma'aikaciya ce ta shigo kicin ta nufa, hankalinta a kwance tamkar wanda bata ga komai ba, don ita in dai Habab ne suna ganin sa cikin yanayin da ya fi na yanzu da ta gan shi da matar shi ta sunna. A dama yayi ɓarnarsa da rashin kunyarsa, son ransa, bare kuma yanzu. Wannan ya sa Ɗaharatu wucewa don ta gabatar da aikin da Hajiya Luba ta saka ta. Zainabu ke ta faɗin a zuciyarta, "Tab, ashe gidan ne ma gaba ɗaya gidan kwarata, ba 'yan aiki ba, ba masu gidan nan ba. Ai ko wannan gida ba gidan zamana ba ne," take maganar ta duka a zuciyarta. Zare bakinsa yayi yana kallon fuskarta, wanda ta buɗe baki tana shirin masa tsiwa ne suna haɗa idanu ta ji wani irin tsam a sakamakon wani irin kallo da ta ga Habab ɗin na binta da shi. Sunkuyar da kanta ta yi tana kama hannunta a hankali. Hannun Habab ya kai yana ɗago da fuskarta kamin cike da wani irin murya ya ce, "Ina zaki je? Ina miki magana baki buɗe min ƙofa ba." Me Zainabu ta hau kamin ta ce, "Ba komai, ina bacci ne yanzu na farka shine." Ta yi maganar tana ɗago da idanunta suna gaurayewa da nashi, wanda kawai ta tsinci kanta tana kafe ƙwayar idanunsa da kallo, shi ma ita yake kallo. Tsawon lokaci kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Ita dai Zainabu ji take yi, ita dai Zainabu ta ji ta yi wani cankaf harcenta ne da ƙarfi yana ja haɗe da jikin Zainabu ne ya hau yin wani irin rawa karkar karkar, wanda shi ma kan Habab ba abin da yake yi sai tsotson harcenta. Jin ta yi laƙwas sam kuzarinta ya yi ƙasa ya sa shi zare bakinsa daga nata a hankali yana kallon breast ɗinta. Ta ga zuban da take haɗa masa kamar wacce aka watsa ma ruwa na zalla tsoro. Ita dai kawai ta ji ya sa kansa ne a cikin ƙirjinta yana shafa nonuwanta kamar zai cire mata su. Hannayensa na wasa da su, don su ma bai bar su haka ba. Yana matsa nonuwanta haɗe da shafa jikinta tun daga ƙirjinta har zuwa bayanta, yana saukar da hannayensa saman ɗuwawunta. Jin iskancin da ba taɓa ji ko a labari ba yasa Zainabu yin sakwa-sakwa, sai da ya saki jikinsa ta fuska ta bincike kanta da ƙarfi tana baya. "Don Allah Zainabu, kar ki koma, kar ki tafi," yayi magana muryarsa duk ta sauya kamar mutumin kirki. "In koma ina? Ai wallahi babu inda dama zan koma ne. Dama dawowan Abba na gani ya sa ni fitowa." "Daddy," ta ji ya kira suna yana sauke lulun idanunsa da duka suka canza kala daga fari zuwa ja a kanta. "Eh, eh mana, shi zan faɗa mawa ka karya min hannuna kuma ka A'a, kar ki faɗa masa please. Na yi miki alƙawarin zan kai ki duk ƙasar da kike so a gyara miki hannunki, amma don Allah.
Amma dan Allah ki yarda ko da sau ɗaya ne a yau na samu nishaɗi da jin daɗi a tare da ke. Iye oho ni Zain, oh ni Zainabu. Wallahi idan kana duniya baka gaji da ganin abin kallo ba dama mamaki da mamaki ba. Rashin kunya da kwartanci ido biyu tana magana haɗe da shirin raɓa shi ta wuce. Ganin ya miƙo hannunsa ne yasa Zainabu saurin ja da baya tana nufar bedroom ɗinta da gudu. Nan shi ma yayo bayanta. Tsayawa ta tana kallon idanun shi, ƙwalla yana bin ɗumin idanunta. Don Allah soja na, ka taimake ni, wallahi Allah bana so. Rintsa idanunsa yayi da ƙarfi kafin ya tauna lip ɗinsa da ƙarfi yana ware idanunsa a kanta ya ce, "Please Zee, ki taimaki ki Habab." Wani in taimake ka bayan kai da kanka kace ba ka so na? Kuma ka aure ni don ka azabtar da ni, gashi kuma na gani har ka karya min hannuna kuma saboda ƙiyayya. No please Zainab, no, no, yes. Ita ma ta katse shi tana ja da baya haɗe da tuno bakinta da alaman ba za ta yarda da shi ba. Numfashi ya sauke kamin da ƙarfi kamin ya ce, Yanzu faɗa min, Umma kike son gani? Please in dai ita ne ki amince mun, yanzu na samu release zan kai ki wurinta. Zan kai ki Umma. Yayi maganar yana matsowa dab da ita. Shiru ta yi, tabbas yaro yaro ne duk tsiwan Zainabu, ashe akwai abin da Habab zai mata yayi mata wayo. Kuka ya ga Zainabu ta fara hawayen sharshar. Don Allah soja na, na san ba ƙarya, na san baka ƙarya, ka taimake ni ka kai ni wurin umma na, na ganta da mutan gidanmu. Wallahi na yi missing nasu sosai. Zan yi miki, kin ji? Yayi magana yana rungume ta tsaf a jikin shi. Shiru yayi yana shafa bayanta. A hankali yana tunanin wani iri yake ji a zuciyar shi. Tausayin Zainabu ne ya ji ya kama shi, ganin lokaci ɗaya ya yi mata wayo da zai kai ta gida ta yadda masa. Ƙara rungume ta yayi tsaf a ƙirjin shi yayi yana ji yana saukar da ajiyar zuciya, yana ji tana saukar da ajiyar zuciya. Jin shi ta yi yana shafar gashin jikinta, yana shaƙar ƙamshin jikinta haɗe da kissing ɗin skin ɗinta. Ko motsawa Zainab ba ta yi ba, don ita babu abin da take ji sai daɗi a zuciyarta, tana tunanin gidan Umma. Jin yadda yake yasa ta cewa a zuciyarta, Kai yaro duk na tsane, kai yaro duk na tsane kana kai ni gidan Umma na, wallahi shikenan babu ni babu kai har abada. Wani irin murza nipple ɗinta ta yayi wanda ya sa da sauri ta rintsa idanunta cike da muryar kuka ta ce, "Wayyo da zafi fa, oh ash." Yayi maganar yana hura mata iska akan nipple ɗin nata yana faɗin, "Sorry." Kasa ce masa komai ta yi tana mai da ƙwallon idanunta. Ji ta yana manna jikin shi da nata, yana wani irin kwakumarta kamar zai ɓare jikin shi gida biyu. Yasa ta haɗa tare. Wash ash Zee, please, zaki sha min ko sau ɗaya ne? Saurin ɗaga kanta ta yi tana kallon yadda gumi ke karyo masa cike da rashin fahimta da tsoron ganin yadda ya canza ya sa ta cewa, "Meye kuma? Meye wai? A'a wai kai lafiyarka? Ni fa gaskiya tsoro kake bani in dai kan." Kamin ta ƙarasa maganar ne ta ji ya ɗaga ta ya nufi bed da ita, ya kwantar da ita yayi yana hayewa samanta, wanda ya sa Zainabu buɗe idanu cike da mamakin meye kuma yake shirin yi kenan. Jin yadda ya sauke dukkan kayan jikinsa ya saka ya sa ta cikin rawar murya ta ce, "Habab." Wani irin shock ya ji ya ɗauke masa tun daga kansa har tafin ƙafansa. Bai taɓa jin wata murya da ta kira sunan shi yayi daɗi irin na Zainabu ba. Dama kenan iskanci ne ce wanda take Habbabu. Don ta dukunzuma shi ne yanzu da ta ji ta maza ta saita harshenta ai. Kasa bata amsa yayi bakinsa Na son yi mata magana. Jin bananarsa ta yi a tsaye kaman ƙashin rago, wanda ya sa Zainabu cikin muryar kuka ta ce, "Habab, don Allah ka yi, don Allah ka yi kaɗai, ni dai don Allah ka bari." Don Allah, ta yi masa magana tana kai hannunta da ƙyar zuwa ƙasanta, inda ta ji yana goga mata bananar tasa. Yanzu idanu ta yi tana jin alamun tana son jin idanu ta ji kalamansa yana mata yawo a ƙwaƙwalwarta. "Don Allah ka ji Habab, soja na, please, don Allah na roƙe ka, wallahi mutuwa zan yi idan ka." Hannun shi ya kai ya suman bakinta, saman bakinta yana rufewa, kamin daga bisani ta ji ya ɗaga ta yana kai Hajiya bana Hajiya babba. Yana kai Hajiya babbarsa daidai bakinta, yana kai bakinta tana yana bakinta yana rufewa, kamin daga bisani ta ji ya ɗaga ta yana kai Hajiya babbarsa daidai bakinta yana faɗin, "To samu, to shamun, in dai kika yi min haka you will expect, idan kuma ba haka ba yau ba zan iya barin ki ba, zan miki kata-kata." Zaro idanu Zainabu ta yi, bakinta na rawa ga tsoro da ya kama ta ga na ganin zabgegiyar ƙatuwar abarsa, sai tsalle take yi. Rantsa idanu ta yi da ƙarfi tana sa kuka da cewa, "Wai kai me yasa baka da imani ne? Zainabu, ke ce mutuwa baki da imani, kin san ya nake ji a yanzu kuwa? Ki bar ni na yau." Yana mata magana haɗe da kai zuwa ƙasanta. Wani irin ihu, wani irin uban ihu ta sa sai ka ce wadda ya nutse cikinta sosai. Nan ko gyaɗa ta yayi. Hannunta ta kai da ƙarfi tana riƙo bananarsa wanda ya sa shi wani irin lumshe idanu yana cije leɓɓansa. "Na tuna Habab, don Allah na tuba Habab, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba." "Kar ki saki Zainabu, ki kama mun ki riƙe da ƙarfi, ba za ka mun komai ba in dai ya ce ash, ki riƙe mun, ki riƙe, matsa mun, zan ji daɗi har in samu releasing." Jin hakan ya sa Zainabu gwammawa wata ya sa Zainabu riƙe banana duk da yadda ya ce ta yi masa take yi. Idan idonta na tsaye da ƙwalla don tuni har fuskarta ya kumbura da idanunta. Wani irin numfashi ta ji yana sauƙewa ya sa ta tsorata ƙwarai, wanda ganin yadda bananar tasa ta yi ƙam ta yi sama wutin twins ɗinsa sun yi cirko-cirko har wani sheƙi suke yi, ya sa Zainabu jan rigarta da gudu tana sauka daga bed ɗin. Sam ya kasa koda kiran sunanta saboda tsabar wani irin fitinannen sha'awa da ke samunsa. Yana so ya dakatar da ita amma ya kasa saboda ɗauke masa da mararsa ta yi. Wani irin numfashi yake saukewa tamkar wanda ransa zai fita. Ganin haka yasa Zainabu sake saka rigar nata tana ficewa da gudu. A falo ne suke kicibis da Hajiya Luba ita ɗaya. Tsayawa Zainabu ta yi tana dukar da kanta, gashi jikinta sai rawa yake yi. Wani irin kallo Hajiya Luba ke binta da shi kamin cike da danne wani abu da yake take ji yana taso mata, don ji take kamar ta kashe Zainabu da duka, cewa ta yi a sarari, "Oh Allah sarki, sai haƙuri." Haka su ke fama, amma dai bata ba su haɗin kai ba. Cak Zainabu ta ja ta tsaya, jin jikin nata da ke rawa ne ta ji ya dakata. Kallon Hajiya Luba take cike da rashin fahimta. "Zainabu, ina fata tare da addu'ar baki bashi kanki ba, don iyayensu na fito su yawa, musamman uwa, ita ce da wahala." "Hajiya, wannan wani irin magana ne?" "Dole ce ta sa zan faɗa miki gaskiya Zainabu. Habab kin san yana da cutar ƙanjamau, cuta mai karya garkuwar jiki kuwa?" Zainabu ta yi saurin ja da baya tana dafe ƙirjinta, amma kama hannunta Hajiya Luba ta yi tana janta zuwa falon babban falon su Ibrahim. A nan ta zaunar da ita, ita sai ita, daga ita sai ita, tana mai zame gyalenta. Salati Zainabu ta yi a zuciyarta. Wani irin kuka ne take ji yana shirin ƙubce mata. Mai na yi wa Habab a rayuwa yake shirin kashe ni? Ni ba 'yar iska ba. Ta yi magana a sarari tana goge hawayen fuskarta. "Ke yarinya Zainabu, Habab dama in za ki tuna.
Ya sha faɗa miki ya aure ki ne don ya kashe ki, da shi kashe miki rayuwa. Hajiya Luba ta yi magana tana dafa Zainabu cike da muryar tausaya mata. Ko da kika ga na aura ma Sabrin Habab. Ta aure shi ne saboda an masa wani iyaka da zai mutu. Likitoci sun tabbatar da hakan, kuma da condom yake amfani da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu ta yi magana tana dafe ƙirjinta. Hajiya Luba, Hajiya, ni Habab zai kashe mawa rayuwata. Allah, Allah na gode maka da ban amince da shi ba. Allah, Allah na so na dama.